Da awa 10 da samun wani bayanai na sirri cewa Isra'ila ta miƙa ma Amurka ƙudurori na kai mata hari, wato gwamnatin Iran, mun samu bayanin cewa tana ta deploying da kai kariyan sararin samaniya da na'urori na yaƙi sassa daban-daban na ƙasar Iran, ana daddasa su, ana ajiye su saboda ko da ta kwana. Mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar Iran, wato Ismail Zulfaƙari, ya ce a ko da yaushe ƙasar Isra'ila ta kai hari ƙasar Iran, Isra'ila za ta fuskanci mummunan sakamako, wanda su a koda yaushe hannunsu akan kunama yake, ba jira suke yi sai an ɓata lokaci ba, ana farmakan su za su mai da martani ba ɓata lokaci kuma da zafi-zafi, saboda sun lura ƙasar Isra'ila ƙasa ce wanda in ba da yaƙi ba ba za ta taɓa rayuwa ba. Su kuma a tsarinsu babu wannan, amma duk wanda ya kai musu hari za su maida mai da martani mai zafi. Wanda a bidiyon da ta saka akwai wurin nan da aka nuna, an nuna irin makamai sababbi da ƙasar Iran ɗin ta ƙera, wanda kwanaki hukumar CIA da hukumar FBI suka masu leƙe asiri na Amurka suka fitar da bayanin cewa ƙasar Iran ta ƙera jirage marasa matuƙi da suka kai 5,000 bayan tsagaita wuta da makamin hypersonic missiles akalla guda 25. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Na gode.